سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan ba a manta ba, cikin littafi na Khulasatun Nurul Yaqin, takaitaccen tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, jiya mun biya babi da ke magana akan kira adda'watu sirran. Adda'watu sirran shine babi da ke magana akan kira ko wa'azi ko da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wadda aka yi a ɓoye. Idan an ce an yi ta a ɓoye, me ake nufi? Zala ya ci gaba da yaɗa da'awa ta musulunci, bai bayyana ta a fili ba ƙarara a gaban mutane, a gaban al'umma, a gaban mutan Makka, saboda wasu dalilai da hikimomi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya manzon Allah ya tafi a kai. Amma daga bisani Ubangiji subhanahu wata'ala ya sauka mai da aya da ke cewa wa anzir ashiratakal aqrabin. Daga nan aka umarce shi cewa to yanzu ya isar da saƙon shi wa kowa da kowa, wanda daga nan ne kuma abubuwa za su fara. To kafin nan akwai babi da ke gabanmu a yanzu, shine babi da ke magana akan awwalul mu'minin, farkon waɗanda suka zama mummunai, ma'ana waɗanda suka yi saboda lafazin al'iman aka ce awwalul mu'minin, yani awwalu man amana bin nabi sallallahu alaihi wasallam, farkon waɗanda suka yi imani da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. To idan aka ce farkon waɗanda suka yi imani da manzon Allah, idan aka ce farkon waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ake so a ce? Su ne waɗanda Allah ya faɗe su kenan a Qur'ani, ya cewa wasabiquna al-awwaluna. To dan haka yau karatun za mu kusan babi ne da ke magana akan as-sabiquna al-awwaluna, waɗanda suka riga kowa shiga addinin musulunci. To kaga hatta Qur'ani yayi magana akan su, wannan yana suna da fifiko, suna da falala wacce take khassa bihim, ta musamman gare su. Kullu man lam yudrikhum qad sabaquhu ila al-islam fala yanalu fadluhum illa ma razaqahu Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda bai shiga cikin su ba, wanda bai kasance cikin su ba, to ba zai samu falala cikakkiya irin tasu ba, sai dai ya samu falala wacce take koma bayan tasu, saboda su sun samu gabatuwa cikin addinin musulunci. Ko a yanzu aka samu ma'aikata ko masana'anta ko makaranta, zaka galibi in makaranta ce aka buɗe makaranta sabuwa, me ke faruwa? Malaman za su karantar da ɗaliban farko da gaske don su zama abin izina in sun fita waje. Duk wanda ya ga yaran yadda suke zai ce lallai wannan makarantar da gaske ne. Da haka shi yasa kuma a farko, ko hatta masu cutar mutane ɗin nan, masu abubuwan ku na zamani, za ka ga waɗanda suke sa kuɗi ɗin nan, a ce bayan awa ɗaya za a sa ma, za a ninka. Na farko farkon da suke sawa suna da wani matsayi nasu na daban, za ka su sun samu ko yawa. Hatta 'ya'ya a gida da ake haifa, za ka sun fi kowa ɗan morewa wani lokaci, saboda lokacin uba yana da ƙarfi, yana da kuɗi, yana da kaza, yana da kaza, zai kai su duk wata makaranta da ake kai ɗa, duk zai yi wannan. Amma daga bisani ƙila ko ya rasu, ga yara ya bari ƙanana, ko abin da ya kama da haka, ya zamto yayyan in ba Allah ne ya taimaka bai zama lallai su ɗau nauyin ƙannan ba da ire-iren wannan. Da haka suna da matsayi nasu na musamman. Ubangiji malam yake cewa bismillahir rahmanir rahim, babin da ke magana akan awwalul mu'minin, farkon mummunai. Awwalu man amana bihi minan nisa'i Khadija, farkon wacce ta fara imani da manzo Allah cikin mata ita ce sayyida Khadija. Wala budda min zalik, ai ba makawa a samu haka dama, ko ita ce matar shi. Sannan ta kasance tun kam ta auri manzon Allah, ita dama tana da burbushin abin da take sansana game da wannan, kamar yadda muka biyo a tarihi. Kuma an hada da wasu zantuka da ta samu daga wajen irin su Waraka bin Naufal, kamar yadda wasu malaman tarihi suka kawo, ana mata ishara da cewa wannan Muhammad tabbas in tafiya ta tafiya akwai wani sako tare da shi. Lokacin da aka daura aurenta da manzon Allah, mun biya hudubar da amin manzon Allah ya biya, ko wan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin hudubar da ya biya, in ban manta ba, yayi bayani cewa nan gaba wannan Muhammad akwai wani labari mai girma tare da shi, sai dai ba mu san ko menene labarin ba, amma nan gaba lallai akwai wani sako tare da shi Muhammad. Amma lokaci da ya yi nisa da ya tafi, Saƙon sai gashi ya taho, shine annahu rasulullah, annahu nabiyyun min anbiya'illah, bal afdaluhum wa azamuhum, shine mafifici cikin annabawa kuma mafi falala da daraja da girman matsayi cikin annabawan da Allah subhanahu wataala ya aiko. Wa kanat ta'taqidu sirqahu, ta kasance tuntun dama ta yi kuduri a ranta dangane da gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zaman da ta yi da manzon Allah, ta aminta, ta yadda mutum ne mai gaskiya, mai amana da sauransu na sifofi waɗanda suke kyawawa. Lima zahara laha min al'alamat, saboda abin da ya bayyana gare ta na alamomi, addallati ala nubuwatihi, waɗanda suke nuni da ishara zuwa ga annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta ya za ta gane haka? A garin da ake zaune zamanin jahiliya, duk mutumin da ya taso zai zama annabi, dole ya fita daban. Zai zamto suna da wasu ɗabi'u da suke kansu, shi ba zai yi irin waɗannan abubuwan ba. Tun shekarun yarinta ba zai yi ba. Dama mun biyo a baya cewa shi manzon Allah, Allah ya tsallakar da shi, ya tsere shi, ya tseratar da shi daga duk wani abu na zamanin jahiliya. Irin waɗannan abubuwan da suke duk Allah ya tseratar da shi, manzon Allah bai yi su ba. منذ سفرته مع خادمها ميسرة, wannan abubuwan ko ta samu labarin su, ta samu natsuwa da su ne tun lokacin da shi manzon Allah ya tafiya tare da mai hidima gare ta, shine Maisara, kamar yadda bayani ya shuɗe a baya lokacin da suke tafiya cikin ababen da malaman tarihi suka kawo. Wallahu a'lam, an ce ya biya mata cewa kana tuzalliluhu al-ghamam, girgije yana ma manzon Allah inuwa duk inda suka yada zango ko inda suka je ya zamto akwai rana a wajen, girgije yana musu inuwa, bai bari ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. الثاني نبي وأول من آمن به من الرجال أبو بكر الصديق رضي الله عنه. Wanda ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu, ko a ce na farko cikin maza manya, shine Abubakar as-Siddiq, Allah ya kara masa yadda. Abubakar ya sunan shi na asali? Abdullahi bin Uthman. Abdullahi bin Uthman. Wannan Abu Quhafa da ake cewa sunan shi Uthman, shi mahaifin Sayyidina Abubakar sunan shi Uthman. Ha, kenan ana ce mai Abubakar ne Siddiq, Abubakar dan Abu Quhafata. Ai shi wannan Quhafata din sunan shi Uthman. Za mu jiyo nasaba shi insha Allah nan gaba, shi ma cikakkiya da abin da ya faru na tarihin shi. Wa kana sadiqahu qabla bi'thatihi, shi ko ya kasance dama aminin shi ne, abokin shi ne tun gabanin a aiko manzon Allah, abokin shi ne. Zamanin yanzu malamai da dama suna bayani, in kana son ka san halin wani to kada ka je neman wani, kada ka je ka dinga bin wani dan kaga ina yake zuwa, ina yake dawowa. A'a, nemi ka tambaya su waye aminan shi. Da aka ce ma ga aminan shi nan, to ka bi su. In dai ka bi su ka ga halin su, to shine halin shi. Ka taɓa ganin mutum ɓarawo ya yi aminantaka da limami kuma su zauna lafiya su yi ta abota? Ko ɗan zina ya yi zina da ma'ana mazinaci, ka ga yi abota da wanda kwata-kwata bai da alaƙa da zina kwata-kwata, kuma suna zaune tare. Ai abotar ba za ta yi ba. Duk aboki in kana so ka gane, nemi abokin shi, da shi za ka gane. Kan cewa kullu qarinin bil muqarani yuqtadi, duk wani abokin gami zaka ga in ka duba zaka tasu ta zo ɗaya ne, shi yasa suke tare har yanzu. Sannan a ranar lahira mun biya duk wanda ka gan shi ya je wuta, galibi za ka ga cewa abokanan shi na nan duniya su suka taimaka mai wajen ya je wuta ɗin. Kamar yadda aya ta ce, fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim falaysa lahu al-yawma hahuna hamim. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata mun biya yake cewa ku yawaita yin abokanai na kirki, domin ran tashin kiyama an aka auna ayyukan ku ba su tsallakar da ku ba, za a zo fagen da za a ba su dama su yi ceto, to irin waɗannan abokanan su za su cece su. To yanzu ya mutum ya dage kada ya zamto cikin wanda za a ceta, ya zamto cikin waɗanda za su yi ceta in so samu ne ko. Kuma dai in an ceti mutum ma ba matsala ba ne ai, amma dai gwara a ce shine ya cetan. Man kaba ce wannan mai girma ita ma. Na'am. Ya ce walam wa kana sadiqahu qabla bi'thatihi walam ya'had alayhi kadhiban. Shi ko sayyidina Abubakar tunda suke da manzon Allah, ƙarya ɗaya bai iya tunowa annabi ya taɓa yi ba. Tun gaba ne bai iya tuno ƙarya ɗaya ba.
Wannan kuma magana ƙarya ta manzon Allah, ce manzon Allah yayi ƙarya, ba zai yi ba saboda dalilai da yawa. Lokacin da suka je wajen Hirakla azimin Rum, za mu zo tarihin yana can gaba, amma wannan duk kun san shi. Ba ya tambaye su ba, ya ce hal yakdhib, shin yana ƙarya shi wannan mutumin da ya ce muku shi annabi ne? Abu Sufyan ya yi shiru. Ka duba maki fa, mafi girman maki, ya yi shiru. A lokacin kuma shine shugaban Makka, Abu Sufyan, kuma yana gaba da annabi. Da Allah me ya kamata ya yi a lokacin? Ya ce haba, ai magareci ne sosai wannan mutum, ya yi kaza, ya yi ƙarya. Amma saboda aminci na Larabawa ya yi shiru, ya gama tunanin shi, iya tunanin shi, ya ce gaskiya baya ƙarya. Maki wal haqqu ma shahida bihi aduwwu, gaskiya ko in aka ce makiyinka da yafi kowa kinka, aka tambaye shi ya halin wane, mutumin kirki ne ko yayi shiru, aka ce wane wane, ya ce eh ai na gane shi, ya yi shiru, ya rasa yadda zai yi magana saboda ya ce mutumin kirki ne, amma sauran shi dai shi da shi ne wannan ko. Wani ya riki wani, an ban labarin wani yana gaba da wani, bai mai magana ko ya mai sallama bai amsawa. Sai aka tambaye shi wai me yasa wai baka gaishe shi? Ya ce na yi rashin lafiya ne, bai je ya gaishe ni ba. Sai ya ce amma suka ce amma kana da matsala. Ya ce ai ko ma me za ku ce, sai dai ni ba ruwana da shi, ya zan yi rashin lafiya bai je ya gaishe ni ba. Suka ce inda ya zo ya duba ka, kuɗi ne zai baka mu baka kuɗin, ko shi magani zai baka inda ya zo ka warke? Kuma yanzu ba ka riga ka warke ba. Ya ce shi fa ba zai taɓa mantawa ba, ya yi rashin lafiya wane bai je ya gaishe shi ba, shi laifin wane a wajen shi kenan. Kaga wannan kamar akwai son rai ma ciki ai ko. Yanzu duk unguwarsu in ka ɗau unguwar, duk unguwar da ya yi rashin lafiya kowa na unguwar ya je, me yasa to wane ɗin shine laifin? Allah ya sa mu dace. Wa Zaid bin Haritha, sannan a cikin maza kuma cikin waɗanda suka musulunta a matakin farko a karan fari akwai wannan da ake kiran shi Zaid bin Haritha. Wannan Zaid bin Haritha za mu ji bayanin shi shi ma nan gaba, mai hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake da ɗa mai suna Usama ibn Zaid, wanda ake ce mai hibbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Akan ce hibbi Rasulillah, akan ce hubbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah na son shi wannan Usama din. Shine wanda za ku ji an kawo cewa wata rana wata mata ta yi laifi, sai ya zamto za a mata haddi, sata ta yi, aka rasa yadda za a yi, ana so a nemi ceto, a yi haƙuri manzon Allah a yafe mata. Wannan wane ka je, sai ce wallahi ba zan iya zuwa ba. Wane ka je, ya ce wallahi ba zan iya zuwa ba. Ƙarshe dai aka ce Zaidu, ai Zaidu ya je. Zaidu ya ce to shikenan, shi bara ya je. Yana zuwa ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya mai maraba da zuwa. Ya aka yi Zaidu? Shi manzon Allah na zo ne dangane da wannan matas. Ya ce wace mata fa? Matan nan da aka yi kaza aka yi kaza. Ya ce na'am, ina jin ka. Ce na zo ne manzon Allah ko za a yafe mata. Sallah ya kalle shi ya ce Zaid, a tashfa fi haddin min hududillah? Haddi da Allah ya ce in mutum ya yi kaza a mai kaza, kai ka zo kana cewa a yafe? Manzala ya mai faɗa sosai. Ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an ce yana fitowa ya hau kan mambari, ya huɗu ba wacce take mai ɗumi, kuna cewa nan mai zafi ko? Ya huɗu ba mai ɗumi yake cewa a ciki, ya ce yana daga cikin abin da ya halakar da mutanen da suka rayu a baya, idan babba a gari a unguwa ya yi laifi ba za a tsayan mai da hukunci ba saboda babba ne. Ka hali na fi yau na haza, ko ba ka ba ne? In babba ya yi laifi kana gani za a ce ya wuce, amma in ƙarami ya yi laifi yadda ka san tarba tarba ake a kamo shi sai an mai hukunci. Manzo Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi law anna Fatima binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam saraqat wa hasha lillahi an tasriq, ya ce laqata'tu yadaha. Allah ya ce da Fatima yar manzon Allah za ta yi sata, ya ce wallahi sai na sa an yanke hannunta, ƴata ba batun a ce a yafe mata, amma ba za ta yi sata ba, ba ma ta yi ba, ba za ta taɓa yi ba. Da haka Usama bai ji daɗin wannan abu bai ce ku kun san wannan magana girmanta ya kai haka kuka sa na je ne, ba ku kyauta min ba, ba ku kyauta min ba. Yanzu hakunya nake ji gaban manzon Allah yanzu, saboda ina da matsayi wajen shi, amma kun sa na je na yi irin wannan sabalikita haka. Wannan a taƙaice Dangane da shi dan shi kenan, za mu zo gare shi shi ma insha Allah. Kamar yadda nake biyawa, an Allah ya mana tsawancin kwana, waɗannan sahabban da za a yi ta jin sunan su ɗaya bayan ɗaya, inda rabon mu ci gaba da littafin tarihin mun sauke na biyu, za mu iya komawa kenan cikin kamar littafin Suwar min Hayati Sahaba, ko kuma Ar-Rijalu Haular Rasul, ko Ar-Rijalu wan Nisa'u Haular Rasul sallallahu, duk akwai littattafan. Akwai kuma An-Nisa'u Haular Rasul. Mala yake cewa wa kana mamlukan, shi ko ya kasance bawa ne a wannan lokacin. Fa a'taqahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya yanta shi. Shi wa kenan? Zaidu. Sai lamba ta uku ya ce wa awwalu man amana bihi min as-sibyan Ali ibn Abi Talib, wa kana rabiban nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya yi imani da manzon Allah cikin yara matasa, yara da ke tasowa, shine Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, wanda shi a lokacin da ya kasance yana zaune ɗakin manzon Allah, gidan manzon Allah. Dalilin dawowan shi gidan manzon Allah me ya faru? An samu wata shekara da yunwa ta so ta damu garin Makka, sai manzon Allah suka yi magana shi da wani cikin dangi, yake cewa Abbas, Abbas mahaifin Abdullahi dan Abbas, sai ke cewa da shi, kaga Abu Talib nauyi ya mai yawa, yana da iyalai da yawa, kuma ga wannan abin da ya sauka a wannan lokaci na tsadar rayuwa, tsananin abinci, kaza kaza, me zai hana ni da kai mu je, kai ka ibi wani adadi na 'ya'yan shi kamar da su gidanka, ni ma in ibi wasu in kai gida, tunda Khadija tana da rufin asiri. Sai suka ce eh haka ne, to akwai fahimta. Suka je suka yi mai magana, ya ce to ya amince. To shi ya zamto shi manzon Allah sai ya ɗau Ali bin Abi Talib ya tafi da shi gida, shi kuma Abbas shi ma ya ɗau wani ko wasu sai ya tafi da su gida, cikin 'ya'yan Abu Talib kenan. Sai na gaba, wa qad da'a Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu man yuhibbuhu wa yuhibbunahu. Sayyidina Abubakar ya kasance ya kira waɗanda yake so cikin abokanansa da waɗanda suke son sa, ya kira su zuwa ga musulunta, kuma duk sun amsa mai kusan. Cikin waɗanda ya kira akwai Uthman ibn Affan, ya musulunta ne ta sanadiyar Sayyidina Abubakar. Cikinsu akwai su Talhat, akwai su Az-Zubair bin Al-Awwam, irin su Sa'ad bin Abi Waqqas. Yawancin su duk sun musulunta sakamakon Sayyidina Abubakar. Shi ya labarta musu, ya je ya ce musu kun san Muhammad? Suka ce ƙwarai sun san Muhammad. Muhammad Al-Amin? Ya ce eh. Me kuka sani game da shi? Kaza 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 kaza. Kun taɓa ganin wani abu na aibu tare da shi? Ma'ana a yi shimfiɗa wadda in an faɗan mutum kalma zuciyar shi za ta kama. Ce eh. To kun ga wannan ɗin nan annabin Allah ne, manzon Allah ne. Da musu bayani, Uthman ibn Affan an ce an mai bayani, ya ce to ya je ya shawara, bai daɗe bai zo ya musulunta. Yawancin sauran su ma ba daɗe ba suka zo suka karɓi kalmar musulunci. Fa ajabahu jam'un kathirun, da yawa daga cikinsu sai suka amsa kiran Sayyidina Abubakar. Minhum Uthman ibn Affan, cikinsu akwai Uthman dan Affan, thalithul khulafa'ur rashidin, na ukun halifofi shiryayyu, wa Zubair bin al-Awwam, haka cikinsu kuma akwai Az-Zubair bin al-Awwam. Dukkanin su waɗannan sun amsa kira ne a sakamakon da'awa da Sayyidina Abubakar ya musu. Ashe lokacin da na fahimci addini, lokacin da nake kan shari'a ta addini, to duk wanda na sani ya kamata mai kwaɗayin wannan alkhairin shi ma ta ya za a iya same shi. Duk wani abu da ya same ni a matsayina na musulmi a yau, duk wasu 'yan uwana musulmi da na sani, ya kamata in zabarar da su, in kira su zuwa ga wannan alkhairin su ma su same shi. Idan mutum ya tashi yana sallah ko ya yi addu'a ya ce ya Allah abokina wani Allah ka bashi kaza, yana da damuwa Allah ka yaye mai. Lokacin da kake addu'a an ce mala'iku na nan suna cewa kai ma Allah ya ma abin da ka ce, kai ma Allah ya ma abin da ka ce. To kaga da bakinka da bakin mala'iku wanne fi tsafta? Su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wannan shine ƙarshen babi. A can ƙasa za ku ga an yi magana. Na farko can da aka yi maganan Abubakar da Siddiq, aka ce wa kana afifan sakiyan, ya kasance mutum ne kamamme. Akwai ruwayoyi da ake ruwaitowa cewa Sayyidina Abubakar yana cewa tun zamanin jahiliya ban taɓa shan giya ba, kuma ban taɓa zina ba tun zamanin jahiliya. Ba Sayyidina Abubakar ba, Abu Jahal, Abul Hakam, Abu Jahal ba, an tambaye shi wai yana shan giya kuwa? Ya ce giya? Ya ce ya ba ta za a sha giya, shi mahaukaci ne Abu Jahal.
Aka ce, ah, to me yasa ba za ka sha giya ba? Ya ce to in ya sha giya yanzu ta ya za a yi a zauna a yi tunanin yadda za a kulla wa musulunci makirci? Ai ba batun shan giya, giya ai su kullum mitin kawai ake ya za a yi a gabanin musulunci. To in ya sha giya kuma ai haba ci ba yake nan, bai shan giya. Zina, wannan Hindu, wannan ya uwa ce ko ya ga Abu Sufyan ko Hindu, waccan da ta sa aka kashe Wahashi. An taɓa tambayanta lokacin da suka musulunta, ai kun san ta musulunta ita ma, a lokacin da aka yi Fatu Maka ai ta musulunta. Lokacin nan manzo Allah sai ya biya musu ayoyin hukunce-hukuncen musulunci na mata. Ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minat yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an wala yasrikna wala yazinina, zuwa ƙarshen aya. Farko da aka zo ala yubayi'naka, suna ma mubaya'a. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka. Ya sahabbai suka yi manzo Allah mubaya'a, sun dinga ɗaura hannunsu akan hannun manzo Allah ko. To yanzu mubaya'a ma'anarta kenan a larabci, na ma mubaya'a sam'an wa ta'a. To yanzu mata sun zo za su yi manzo Allah mubaya'a, sai suka miƙo mai hannu da nufin a gaisa ko a ɗaura hannu ma mubaya'a. Da ana yi, ah, wani ma da ko yanzu a jami'o'i ba a yi, yan classmate, cosmates ana suna tattafawa za ka gani. Wai a ce wannan a boko ne kawai, in an gama boko ya wuce, so bari a ɗan yi kaɗan. To Allah ya kiyaye. Da haka da manzo Allah ya biya mata, da aka zo manzo Allah ya ce da ta miƙa hannu su gaisa da manzo Allah, manzo Allah ya ce inni la usafihun nisa. Manzo Allah ya ce ni ba na gaisawa da mata, ai ba na gaisawa da mata. Aka zo aka yi maganan zina. Da aka yi maganan zina sai ta tambayi manzo Allah ta ce a wata zinil hurra, wai ya dama tana zina ne annabi da kake ce mana kada mu zina? Ya da ta haifu da ke da uba da uwa, wai dama tana zina ne ita? Tambaya take, wai dama ya tana zina? Ta ce ai zina sai bawa, zina sai baiwa. Ɗa da ya haifu ai ya fi ƙarfin ya yi zina shi. Zamanin jahiliya malam, ka duba yanzu yadda ake mai da zina. Zamanin jahiliya duk wallahi kalmar da ta yi kenan, take cewa wai dama, tambaya annabi take, wai dama ya tana zina? Ce wala yazinina wala yaqtulna auladahunna, magana kashe 'ya'ya a daina. Wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'tinaka fi ma'rufin. Inda mata sun ci gaba da fabayi'uhunna, to ka karɓi mubayi'arsu, wastaghfir lahunna Allah, roƙa musu Allah ya gafarta musu, inna Allah ghafurur rahim. Shikenan an gama. Da haka a yau idan ana maganan babi na abin da ya shafi zina, kaga muna da abubuwan tambayoyi da yawa. Wannan babi ne mai zaman kanshi. Dan zina yanzu yanda ake magana ta, in kana fira da mutane to sai kaga abin kai sai kaga kaman ba a zina, amma in kana fira da waɗanda ke jin labaran gari sai abin ya firgita kai, baka tsoro. An ce ana zina sosai ma, an ce ana zina sosai. Allah ya sauke, Allah ya daɗa kare mu. Su ma masu yi Allah ya hana su. Manzo ya ce tashin kiyama ba zai zo ba he zina ta zama ruwan dare, bal he ta zama ruwan kwata. Ruwan kwata da kowane ƙofa gida akwai shi yana wucewa ko? Eh. Manzo ya ce tashin kiyama sai an zo ka kalli ɗa wannan ka nuna shi ka ce wannan ina baban shi, a ce ai bai da baba, ce bai da baba. To shi baban nashi ma'ana sai an samu mutum a ce laka'a ibni laka'a, ma'ana shi ɗan zina ne, baban shi ma ɗan zina ne, kakan shi ma ɗan zina ne, su nasaba su haka take kawai jagwalgwalo. Sai an zo irin zamanin za a yi tashin kiyama. An fara zuwa ko ba a fara zuwa ba? Musulunci yana da rufin asiri, yana son rufin asiri a satir. Amma in ba dan wannan ba da mutane sa su ɗau 'ya'yansu su je asibiti gaban likita su ce ina so ne kawai ka gano min wannan ɗan nawa ne, auna jini na da nashi. Haba malam, ai da an sha mamaki sosai. Na buga misali can baya, ina yawan bugawa, nan dai ban taɓa kawo muku ba, na sani. Na ce da a ce 'yan China da suke ta yin na'urori yanzu a Najeriya, mu je mu ce muna so ne su mana na'ura. Ita wannan na'ura abin da muke so shine za mu kara ta jikin mutum. In dai ya taɓa zina kawai abin da muke so so ɗaya, in ya taɓa zina so ɗaya ta ce ɗin ɗin, in ya taɓa yin zina so biyu ta ce ɗin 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 so biyu. Akwai wanda aka sa ta jikin shi, in ta fara ihu ko Sai dai a ɗauke ta a wajen da ita. Ita ma tana lissafawa kawai wannan zina shi da yawa ce kawai. Zina babu kyau, Allah ya kiyaye. Sai mu biyo wasu daga cikin muhimman abubuwa a ciki a hankali. Malam yake cewa farkon waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ware a cikin mata, sai ya ware a cikin maza, sai ya ware a cikin 'ya'ya ƙanana, sai ya ware cikin bayi. Kun lura da yadda ya rubuta? Ha, asalin waye wannan abin a tarihi farko? Annu'man bin Bashir. Waye Annu'man bin Bashir? Na'am? Wane ne Annu'man bin Bashir? Wane ne Annu'man bin Bashir? Marwaicin hadisi ne? Annu'man bin Bashir, Imamu Abu Hanifa. Shi ne farkon wanda ya fara kassama farkon waɗanda suka musulunta, saboda a zamanin ana saɓani wai waye ya fara musulunta. Wasu ce Sayyidina Abubakar ya fara musulunta, sai Khadija. Wasu ce a Khadija ce farko, sai wani. Ana da wannan saɓanin. Da ya zo sai ce to shikenan, tunda abin ya zama haka, wanda ya fara imani da manzo Allah cikin mata Khadija ce, kuma alal itlaq jumhur suna kan cewa ita ta riga kowa imani duk duniya. To na biyun an yi saɓani, wasu suna ganin Sayyidina Abubakar ne, wasu suna ganin Aliyu bin Abi Talib. To na akwai saɓani. To da haka sai ya ware, ya ce to cikin manya magidanta Sayyidina Abubakar, cikin yara Aliyu bin Abi Talib, sai cikin abid bayi Zaid bin Haritha. Wannan Zaid kuma kun san tarihin shi a taƙaice, gashi kamar haka. Hakimu bin Hizam, Hakimu bin Hizam dan uwan wa kenan? Na biya sunan shi a cikin karatun da muka, dan uwan Khadija. Kun tuno? Ha. Wancan Hizam bin Khuwailid, dan Khuwailid, Hakim kenan dan shi ne. Ya yi tafiya ya je ƙasar Sham ko abin da ya kama da haka, sai ya ga bayi, sai ya siyo guda biyu. Da ya zo sai ya ce wa Khadija ta zaɓi ɗaya, sai ta zaɓi Zaid. Da ta zaɓe shi, manzo Allah da ya zo ya gan shi, manzo Allah da ya zo ya gan shi sai ya kalle shi. A ƙarshe sai ta yi kyauta da shi zuwa ga manzon Allah. Manzo Allah shi kuma sai ya yanta shi. Ma suna tare, ya mai mu'amala wacce take kyakkyawa. Wata rana sun je suna dawafi inda Ka'aba. Lokacin manzo Allah an ce ya zama annabi, amma kuma wasu malamai sun ce ko lokacin manzo Allah bai annabta manzanci bai zo mai ba. Kun san lokacin akwai gumaka ƙofa Ka'aba ai ko? A kewayen Ka'aba akwai gumaka. Idan suka kewayo inda gunkin yake, sai shi Zaidu sai ya sa hannu. A tsarin yadda ake yau, in an je ba za ka taɓa Hajarul Aswad ba, an mutane cincirundo ya yi yawa, daga nesa sai ka ishara. Shikenan lokacin gumaka ne, akwai Hajarul Aswad, amma da haka Zaid da ya zo sai ya shafa wannan gunkin, sai manzo Allah sai ya ce kada ka ƙara taɓa wannan gunkin. Sai suka ci gaba da zagaye. Da suka zagayo karo na biyu, Zaidu sai ya ce bara in jarraba in ga wai da wasa annabi yake ko da gaske. Sai ya miƙa hannu, sai manzo Allah ya ce ba na hana ka ba? Sai ya dawo da hannun shi. Daga nan yake cewa daga nan na gane manzo Allah da gaske yake yi, baya son wannan gunkin. Amma manzon Allah fa har musulunci ya zo gumakan nan suna nan, in zai yi dawafi suna nan yana ganin su. Har sai da aka shekara 13 yana garin Makka, amma manzon Allah bai iya taɓa wannan gumakan ya canza su ba. Akwai wasu a wajen Ka'aba, akwai wasu a cikin Ka'aba. Mahallu shahid ba wannan kisa muke ba, muna cikin magana ana nan ana nan sai labari wancan shi kuma Zaidu mahaifin shi yana can duniya ya karaɗe, mai kuɗi ne mutumin, ya ba da saƙo abinci komai ina ɗan shi yake. Can wani ya ba shi labari ya ce na gano ɗanka a garin Jaziratul Arab, shi na ga ɗanka a wajen Larabawa. Ya ce Zaidu ɗin? Ya ce ƙwarai na gan shi. Shi ne, shi ne? Ya ce shi ne. Ya kira wani ɗan uwan shi ƙani kowa, ya ce haɗa kaya, ina za mu? Ya ce sai garin Larabawa, an ce an ga Zaidu. Shi masha Allah. Suka taho, suna zuwa suka dinga tambaya, suna neman dama ya tambaya, ya ce yana nan wajen wani da ake kiran shi Muhammad. Suka ce suna neman Muhammad. Aka nuna musu a ce ku je can, ku je can, har suka zo inda manzon Allah. Suka zo ya ce anta Muhammad? Ya ce na'am ana Muhammad.
Ya ce mun ji labarin ɗanmu yana wajenka. Ya ce waye ɗanku? Ya ce Zaidu. Ok, ɗanku ne? Ya ce kai ya alaƙa ka da shi take? Ce mahaifi nike gare shi, wannan kuma kawu yake gare shi ko abin da ya kamata haka. Zala ya ce me kuke buƙata to? Suka ce mun zo ne ka yi kuɗi iya kuɗin da kake so, muna son ɗanmu. Kama kanka kuɗi da kake so a baka, ka ba mu ɗanmu, ma'ana siyan mana da shi, yi mai iya kuɗin da kake gani ka ci riba, muna so mu tafi da ɗanmu. Manzo Allah ya ce ku riƙe kuɗinku, ba kuɗinku nake so ba. Za a kira Zaidu, an ya ce yana son ya bi ku, zai bi ku kyauta, amma idan ya ce yana son ya ci gaba da zama da ni, za ku haƙura ku bar shi. Sai suka yi mamakin wannan maganar. Sai za a ce bawa, an maida mutum bawa, kuma ya ce zai zauna cikin bauta, ƙarƙashin bauta. Suka ce a kira shi, ai an daɗe ba a haɗu da iyaye ba. Aka je aka kira Zaidu, kuma manzon Allah sai sa aka kira shi a kiran da za su samu natsuwa, ba a laƙana mai wata kalma ba. Aka kira shi, yana zuwa ya ga mahaifin shi ya zo ya rungume. Suka yi alamar an daɗe ba a haɗu ba. Suka samu waje aka zauna. Ya ce manzon Allah ya ce ka gane su? Ya ce manzon Allah ya ce na gane su. Ce mahaifina ne wannan, wannan kuma wane ne? Ce masha Allah. Ya ce to ka maimaita mai me ke tafe da kai. A wata ruwaya suka ce manzo Allah shi ya bayani. Ya ce to mahaifinka ya nemi zai fanshe ka, amma na ce mai ban bukatan kuɗi, kai ne za ka yanke hukunci. Idan ka ga kana son ka bi mahaifinka, bismillah. Idan kuma ka zaɓi ka zauna da ni, to shi mahaifinka zai yi haƙuri, zai kuma zai baka. Zaidu bai ce bara in je in shawara, ko ya ce baba zo ka ji. Nan take ya kai ga ya kalli mahaifin shi, ce baba dan Allah ku yi haƙuri ku koma, wannan mutumin ba zan rabu da shi ba, ina tare da shi. Ya ce wannan mutumin na ga wasu ɗabi'u tare da shi wanda duk duniya ba inda za a samu ɗabi'un nan ba wajen shi ba, da haka ina so in gama koyan ɗabi'un nan. Wannan mutum ne cikakken mutum, 100 cikin 100. Mahaifin ya ce subhanallah. Ya ce yanzu za ka zaɓi bauta akan ‘yanci? Ya ce ba komai in haka ka fassara baba, amma ba zan iya barin wannan mutumin ba, wannan mutumin ba zan bar shi ba. Sabon manzan Allah sun so manzan Allah so wanda yake, akwai wanda in bai ga manzan Allah ba kuka yake. Cikin sabbai wanda in ya kwana bai ga manzan Allah kuka yake. Cikin sabon manzan Allah akwai wanda in bai ga manzan, an ya zo gaban manzan Allah in ya kalle shi sai sun koyar da kai ƙasa, bai iya ƙara ɗaga kai kalle shi saboda girman da yake ji na manzan Allah. Ya tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ku girmama shi. Allah ya ce ku girmama manzan Allah. Mambarin manzan Allah ba a magana daga murya kusa da shi ko bai wajen. Hadisan manzan Allah in za a biya, akwai waɗanda cikin malaman hadisi ba su biya hadisan manzan Allah sai sun yi alwala, sun yi sallah raka'a biyu nafila, nan su zo su zauna. Ko Imam Malik bai zaunawa majalisin shi sai ya yi wanka, ya yi rawani, ya sa turare, sannan zai zo ya zauna a majalisin karatun hadisan manzan Allah. Ya fara karatu, in ya ce ya biyo sanadi ya zo, ya biyo sanadi ya zo inda zai ce an rasulillahi, sai ya ce an sahibi hadha alqabr, daga ma'abocin wannan kabarin, sai ya nuna kabarin manzan Allah. Kun san ya ba da karatu a masallacin Annabi. In ya aka mai tambaya zai ba da fatawa lokaci sai ya biyo sanadi, ya biyo sanadi, sai ya ba da wannan fatawar da ka ba da daga ina, ya ce wancan wanda ke cikin kabarin can shi ya faɗi wannan maganar. Imam Malik bai tafiya da takalmi a garin Madina. Su ma duk za mu zo ga tarihinsu insha Allah. A imma wanda yanzu ake samun wasu suke raina waɗannan mutanen, ba su san ma wasu waye ba. Yana daga alamar tashin kiyama a samu malamai suna ganin su malamai ne, suna wofintar da aikin da waɗancan suka yi. Su yanzu su ne malamai. Wannan alama ta tashin kiyama ce. Kakka rage, kakka ƙara, ka tsaya iyanan kawai. Allah ya sa mu dace. To da haka wannan Zaidu a ƙarshe mahaifin shi duk wata kyauta da suka yi, a matsayinka na uba, ɗanka ya iya zaɓen wannan mutumin, kuma ka gwada ka tabbatar ɗan da hankalin shi ba wai wani abu aka mai ba. Ya matsayin wannan mutumin wajenka? Babban mutum ne kai ma wajenka. Yana riƙe da ɗanka ya ce ban buƙatan kuɗinka. Kaga tun a nan ya isar da wani saƙo. Ka gane nan ba kuɗi ne ake magana ba, ana magana akhlaq. Manzo Allah waye ya fi yawa a cikin aljanna? Manzo Allah ya ce wanda ya fi kowa kyawun hali, irin su suka fi yawa a aljanna. Manzo Allah ga wannan matar tana sallah, tana azumi, tana sallar dare, tana karatun Qur'ani, amma makotanta ba su jin daɗin zama da ita. Manzo Allah ya ce ƴan wuta ce.
Allah ya ce ba ya tare da mu wanda makotan shi ba su aminta da zaman da suke da shi ba aminci. A zamanin mu an zo zamanin da makoci zai haɗa baki a ɗauki ɗan makocin shi, ko ba haka ba ne? Wani lokaci a sami yaro amintacce yana shigowa gida yana kaiwa da komowa, ya karanci tsarin gidan da kuma in za a yi sata a gidan shi zai ba da target yadda za a yi sata. Duk waɗannan alamomi ne na tashin kiyama. Iqtarabatis sa'a. Na haka suka yi kyauta mai yawa wa Zaidu, suka yi kyauta mai yawa wa manzon Allah. Duk wannan ababen da suka zo da shi yanzu sai suka ba da shi a matsayin kyauta. Manzon Allah suka ci gaba da zama da wannan Zaidu din. Wannan Zaidu din shine wanda ya auri mace. Kafin ya auri mace manzon Allah shi ya je neman auren. Ai dan shi ne. To Zaidu kada ku manta dan Makka ne? Eh, ko da Balarabe ne amma shi ba cikin su yake ba. Manzo Allah ya je ya duba wata Bakuraishiya ya ce ya zo neman aure ne. Gidan aka yi ta farin ciki, manzo Allah ya zo ya ce yana son aure. Sai da aka natsa manzo Allah da ya natsu da kyau, manzo Allah da ya kalle su sai ya ce wannan fa ba su fahimci me nake nufi ba. Ba ni ne. Manzo Allah sai ya ce yawwa ku zo ku zauna ku ji. Zaidu nake nema ma aure. Zaidu. Suka ce wane? Ya ce Zaidu. Suka ce Zaidu ba kai ne ke so ba? Manzo Allah ya ce Zaidu ne. An ce yarinya tana cikin ɗaki. Take ce ma iyayen, na ji kuna cewa manzan Allah Zaidu kamar kuna inkarin maganar da manzan Allah yake. Manzan Allah na amince. Take ce ma iyayenta, manzan Allah ke magana har kuke cewa wai kuna tuntuɓa wai wane? Manzan Allah ke neman abu ku ce mai a'a ba za ku hana shi ba, za ku hana shi. Aka je aka fara zama. Ita ta ce a yi kuma zama ya ƙiwa. Zaidu ya zo ya ce manzo Allah matan nan tafi ƙarfi na, akwai matsala. Shi yasa malaman fiqihu suke bayani cewa babu fil kafa'ati fin nikahi aw kama kanu yaktubunahu, babun da ke magana akan daidaito wajen aure. Kana zaune a unguwa ta can tsallaken, ka tsallaka can ka je ka auro yarinya, an aka samu matsala a gaba da gangan ka siyo matsalas. Ka je ka ɗauko yarinya cikin ganye ka kawo ta cikin rana. Allahumma sai fa Allah ya sa hannunka akwai abin susa, ko ba gaba to za ta zauna. Akwai wacce muka yi magana da ita, na ce me zai hana ki a ruwa ne? Sai ta ce ai bai da kuɗin da zai riƙe ni. Haka ta faɗa, ta ce bai da kuɗin da zai riƙe ni ai. Ta ce kalle ni da kyau, ni auren masu kuɗi ce. To wannan in ba sa ba kila ta sha wahala. Tana nan kuma yanzu ba ta yi aure ba, tana neman 30 yanzu in ma ba ta aura ba. Aka zo aka yi ta samun matsala, Zaidu ya zo, ana nan sai ga mala'ika ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Zaidu zai saki matar shi kuma kai ne zaka aure ta. Manzon Allah ya ce wani Zaidin? Ya ce Zaidu dai dan gidanka. Ya ce manzon Allah ya ce ya ma mala'ika Jibril ɗana, saboda tabanni suka ya tabannahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai abin da suke kira tabanni, shine ka riƙi ɗa ya zauna a ƙarƙashin ka har ya zama ma ɗanka ne. Dan ranan da wancan abin ya faru, bayan Zaidu iyayen shi suna shirye-shiryen za su koma, to dan Allah abin da Zaidu ya yi, ya ce na zaɓi manzan Allah ga mahaifina. Manzan Allah shi ma wannan abin sai ya ji daɗin wannan abin, sai ya kamo hannun Zaidu. Da ya je gaban Ka'aba sai ya ce, ya yi shela, ya ce ya ku mutane ku shaida, daga yau Zaidu ɗana ne, zai gaje ni zan gaje shi, ɗana ne. A lokacin nan kada ku manta manzan Allah ‘ya'yan shi maza duk sun rasu. Kun tuna? Daga baya Allah ya kaddara za a zauna zartar da wannan hukuncin na wannan ayar. Daga yanzu dan ka riƙe ɗaya ta so a gidanka ko yaron shagonka in ya saki mace za ka iya aure. Mai gidanka na shago in ya saki mace in ta ma je ka aura. To da wa za a fara hukuncin? Sai aka fara da manzan Allah. Aka zo manzan Allah ya za a yi? Ya ce haka za a yi. Manzan Allah Zaidu ya zo ya same shi ya ce mata ta matsala. Manzan Allah ya ce kakka sake ta. Ina kakfa ka sake ta, ka riƙe ta, amsik alaika zawjaka wattaqillaha. Yace ka ji tsoron Allah, ka sake ta. Manzo Allah ya san me ke faruwa. An ce wata rana manzo Allah ya zo yana karatu sai ya kamo Suratul Ahzab ko? Ce falamma qada Zaidun minha wataran. Allah ya ce zawwajnaka. Zaid ya ce ai an gama.
Yana zuwa ya sake ta. Bayan ya sake ta, wancan biyayyar da ta yi ga manzon Allah a baya, sai kuma gashi sakamako ya zo, yanzu ita ce manzon Allah zai aura ku. Yana ce zawwajnaka, muka ɗaura maka aure da ita. Likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. Wannan an gama wa. To amma manzo Allah ya samu damuwa da kunci sakamakon wannan abin da ya faru. Da Allah ya ce ma kana 'alal nabi min harajin fi ma farada Allahu lahu. Ba wani kunci da ya kamata a ce annabi ya samu cikin abin da Allah ya ce ayi. Kai ma mummuni musulmi da kai imani da Allah da manzon Allah, an har aka ce ma Allah ya ce ayi abu, ai an gama malam. A ranar Idi, tun daga daren Idi ake buƙata a fara kabbar bari. Amma dan Allah cikin kuwa ya shelan cewa ya taba ji an yi a Najeriya? Kunya wasu suke ji. Wani ya karanta an ce ana kabarbari ko? Ko ba haka ba ne? Akwai kabarbari waɗanda suke mutlaka, akwai waɗanda suke muƙayyada. Waɗanda suke mutlaka sakakku su ne daga lokacin da aka ce dare yayi na ranar Idi ana son a yawaita kabar tun daga ma cikin waɗannan kwanakin a wannan. Amma a ƙaramar Idi, Idil Fitr, shi wannan ana yin shi tun daga lokacin da aka ce an ga wata, gobe insha Allahu sallah. To daga nan wajen sai mutum ya fara kabbara. Wannan kabarbarin ɗazu liman ya biya mana cewa Abdullahi dan Umar da Abu Huraira sun kasance suna shiga kasuwanni na garin Madina suna kabbara, fa yukabbirun nas bi takbiratihim, mutane suna maimaitawa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ha, mutane suna biyawa. Wanda ya je aikin haji, lokacin da kuka ɗaura harama daga masallacin da ake ɗaura harama, idan kuka kama hanya za ku tafi garin Makka a cikin moto, me ke gare ku? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Za ka yi ta biya haka gaji, in ka gaji ka huta. Amma za ka ga an shiga moto an tafi malam tsit, wasu suna tafiran Najeriya, wani yana tafiran shagon shi da ya baro, wani na tafiran shugaban ƙasa, wani na tafiran gwamna. To me aka ya kamata musulmi ya? Dukkan ku musulmi ne a cikin motas, dukkan ku kun zo aikin hajji ne, ga nan kowa ya ɗaura ihrami. Kana zaune kakka ji kunya kowa, kawai a ji kawai sauti ya tashi ka ce labbaik Allahumma labbaik, za ka ji kowa ya ɗauka. An sha kawo magana cewa nan lokacin da mutanenmu na nan kasuwa suke tafiya su je Legas, sai a samu Kirista, moto mutum 60, mutum nawa take ɗauka motas luxurious? 60 ko? Sai ka ga musulmi a ciki guda 40, kila 20 ne waɗanda ba musulmi ba. Amma a cikin 20 nawa za a samu wani yana wa'azi, oh Jesus kaza, Jesus Lord, waye waye. Kuma musulmi aikin me kuke to? Kuma duk ku shiru ku ta jin wai ana jin kunya. Allahu akbar. Musulmi kana kai da ke kan gaskiya ka ji kunya me? Wanda ke kan ƙarya bai ji kunya ba, kai kake jin kunya. Da haka mahallu shahid a wannan magana da ni ɗauko bara in cike da ita, ranar da aka ce yau wannan lokuta ne na Idi, su waɗannan kabarbari suna ƙarewa ne daga lokacin da limami ya zo ya hau kan mimbari za a yi sallar Idi. To waɗannan waɗanda suke mutlaka sun ƙare, kabbara ta ƙare. Yanzu abin da ma baqiya huwa al-muqayyad, shine wanda za a yi uqayba salawat fi thalathati ayyam, wanda za a yi a bayan salloli na farilla da ake yi guda na kwanaki guda uku. Wannan bayanin su zai zo insha Allah a karatun gobe. Gobe Asabar ko? Malam Ismail insha Allah zai yi karatu. A'a, tsakanin kafin azahar, kafin la'asar. In na samu lokaci ni zan yi, amma dai a yanzu na ce shi zai yi, saboda da gobe da jibi, saboda muna son mu dinga wayan mu da kanmu kwakwalenmu game da abin da ya shafi addininmu. Wanda ya sani a tuna mai, wanda bai sani bai sani, ko ba haka ba ne?
Assalamu alaikum. Malam, ƙarƙashin faɗakarwar nan da kai, ƙara kira da aka jagororin tafiyar da ake misali, dan wani lokacin kamar sallar asuba mota sai an yi da gaske tukunna ma ake samu za a sallar asuba.
Alaikum salam. Na'am. Na'am.
Shi wannan ba matsala ba ne. Me yasa musulunci ya shar'anta kasaru? Saboda kallon halin matafi. Me yasa ya ce matafi ya haɗa salloli? Saboda kallon halin shi. Abin da ya kamata kai magana, misali yanzu wannan dogon ma magana ce, shine me zai hana musulmi, wai tarihin zuwa Legas ɗin nan a nan kasuwa ya shekara 50 ko bai shekara ba? Ya wuce? Dan Allah, musulmanmu yanzu motoci nawa gare su da ke ɗaukan musulmi su kai su Legas? Har yau ba a samu kamfanin musulmi da ya kafa kamfanin motoci ba. To yana daga cikin matsalar da musulmi muke fuskanta. Ka fahimci yanzu inda na dosa ko? Allah ya sa mu dace. Abinda muka biya daidai, Allah ka ba mu lada, inda muke kuskure Allah ka yafe mana. Wannan babin da muke ciki, bayan sallah inda rai da lafiya za mu karasa bayanin shi, saboda yau nake gani shine za a tafi hutu, duk da dai ba a sauran malaman sun yi bayani ko? Saboda ba a dan yi mitin da aka dan saba yi ba, amma yau ne ya kamata a rufe, tunda ranar ban dai sani ba ko ranar jajibari za a yi karatu. Za a yi karatu ne, malam sakatare, malam Sha'ib? Ran jajibari za a yi karatu da daddare ko kowa ya yi azumi lokacin zai je shan ruwa? Ina tunanin yau ne za a rufe karatu, saboda ranar za a yi azumi aiko. To ban dai yi zama ba, amma da alamu yau za a rufe karatu. So karatu zai dawo in Allah ya yarda satin sallah. Kowa zai je, akwai muhadarori da ake, akwai ziyarori, akwai cin namomi ko ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillahi. Za a ba kowa ya je ya huta. Don haka mun dawo can sati na sama sai kuma a ɗaura karatu, sai mu dangana daga nan kuma illa ma sha Allah. Allah ka sa karatuttukan da muke kasu zama hujja a kanmu. Allah ka sa su zama hujja a gare mu na shiga aljanna. Duk abin da za mu biya na daidai, Allah ka datar da mu. Duk ina abin da za mu biya wanda yake kuskure ne, Allah ka kawar da harshen mu gabarin shi. Waɗanda muke zaunawa gaban su muke ce musu Allah ya ce, annabi ya ce, Allah ka sa su ma su dinga taya mu da addu'o'i na da neman dacewa irin yadda muke taya su da addu'o'i. Allah ka sa mu tarayya cikin alkhairi baki ɗaya. Allah ka sa da mu a aljanna baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.